Hukumar EFCC dai ta karɓa korafe-korafen da aka shigar domin ganin kama tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan zarginsa da almundanar kuɗi dala naira miliyan 5. Hukumar EFCC dai ta karɓi korafin ne da kuma buƙatar ta kamo tsohon gwamnan jihar Kano a tuhume shi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, kuma dai wasu rahotanni da suke gudana a cikin ƙwaryen birnin jihar Kano. Jim kaɗan dai bayan da aka rantsar da sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf, wanda ake mai lakabi da Abba Gida Gida. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. EFCC ta karɓi korafin buƙatar kama tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda zargin almundanar dala naira miliyan 5, kamar yadda gidan jaridar Arewa Radio suka wallafa a shafinsu. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin yaƙi da rashin adalci wato War Against Injustice ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato hukumar EFCC da ta kama tare da kuma yin bincike, sannan ta kuma gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu saboda zarginsa da aikata almundanar dala naira miliyan 5. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun daraktan ƙungiyar wato Umar Ibrahim Umar, mai ɗauke da kwanan wata 30 ga watan jiya, wadda kuma gabatar da ita ga babban jami'in shiyar Kano na hukumar ta EFCC. Umar ya buƙaci hukumar ta EFCC da ta ɗauki matakin kamar yadda take binciken sauran 'yan Najeriya da ake tuhuma da aikata irin wannan laifin na almundana da kuɗaɗen. Mai shigar da ƙorafi ya kuma yi kwafin shugabar hukumar EFCC a cikin wasiƙar domin gaggauta ɗaukar mataki a kansa. Tabbas dai an shigar da wasu suna zargin cewa tabbas tsohon gwamnan jihar Kano ya yi almundahana da kuɗi har naira sama da dala miliyan 5, kamar yadda shi ma dai sabon gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya ce cewa sai sun yi bincike akan kuɗin da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar masa har kimanin biliyan 241 wanda tsohon gwamnan ya bar wa sabon gwamnar. Sabon gwamnan jihar Kano ya ce cewa tabbas sai sun yi bincike yadda aka yi da wannan kuɗin, domin tabbas bashin ya yi yawa, kuma kazalika bai san inda za su samu wannan tarin maƙudan kuɗaɗen su biya ba. Haka zalika kuma an tashi ba tare da cimma wata matsaya ba a ganawar da aka yi tsakanin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar ta Najeriya da kuma wakilan gwamnatin tarayya kan batun cire tallafin mai a daren jiya. Ganawar dai ta biyo bayan sanarwa da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi ta cewar an kawo ƙarshen maganar biyan tallafin mai a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, da kuma sabon farashin litar man fetur da kamfanin mai na ƙasa ya sanar a jiya, inda ya maida farashin man 511. Da yake jawabi jim kaɗan bayan tashi daga ganawar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato Comrade Joe Ajaero ya ce za a ci gaba da tattaunawar kasancewar babu wata maslaha da aka cimma a yayin zaman nasu da wakilan gwamnatin tarayya. Kazalika ya koka kan yadda kamfanin mai na ƙasa ya sake ƙara farashin man fetur kafin ganawar da suka yi a daren jiya. Shi ma da yake nasa jawabin a madadin gwamnatin tarayya, daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima, Dele Alake, ya ce za a ci gaba da tattaunawa tsakanin su domin samo mafita akan wannan matsalolin. Dubbannin 'yan Najeriya dai sun shiga cikin halin ha'ula'i akan tsadan tashin mai da ya doron zabi a ƙasar ta Najeriya jim kaɗan da ya kwanaki biyu kacal da rantsar da sabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu. A daidai lokacin da aka rantsar da shi ne dai ya sanar da cewa an janye tallafin mai a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Nan take dai masu gidajen mai suka ƙara farashin man su, inda a wasu ɓangarorin gidajen mai da dama ya koma naira 600, amma kuma gidan mai ta NNPC sun maida duk lita ɗaya a matsayin 500 da naira 11. Sauran gidajen mai kuma a wasu sassan ƙasar ta Najeriya ana sayar da shi 600, Wasu wuraren ma suka ce har 1,000 suna sayan lita. Abin da ya janyo cece-kuce a zukatan al'umma da kuma 'yan Najeriya akan irin yadda tashin man ya doron zabi, kuma da irin furucin da shugaban ƙasan na kai nan take, ma'ana dai kai tsaye ya sanar da cewa an cire tallafin mai ba tare da ya zauna an tattauna ba. Wasu 'yan ƙasa ta Najeriya dai sun fara koke-koken cewa tabbas wannan shugaban fa bai duba lamarin talakawa ba, duba da irin yadda kusan dai tashin farashin mai a ƙasar ta Najeriya yakan taɓa komai, sakamakon komai da mai ake amfani da shi. Tare masu ƙananan ƙarfi su ma dai suna amfani da mai gurin hawa ababen hawa ko kuma su tare ababen hawa su hau domin zuwa gurin da suke gudanar da sana'o'insu na yau da kullum domin samun abin da za su kai baka su rufa kansu asiri. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya amince da yin ƙarin wasu sabbin naɗe-naɗe har guda biyar akan wasu mukamai daban-daban yayin da za yi bikin rantsar da mutanen ba da jimawa ba. Wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Sanusi Bature ya fitar da asubahin yau ta bayyana sunayen mutane da aka naɗa kan sabbin mukaman, wanda suka haɗa da Injiniya Garba Ahmad Bichi a matsayin manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, da sauran su ne Dr. Rahila Muktar a matsayin babbar sakatariyar hukumar kula da shirin taimakekeniyar lafiya ta jihar Kano, sai kuma Hassan Baba Ɗanfa a matsayin manajan darakta na hukumar gyaran tituna ta jihar Kano wato Karma, sai kuma ragowar mutanen su ne Architect Ibrahim Yakubu a matsayin manajan darakta na hukumar tsara birane ta jihar Kano NABDA, sai kuma Abdulkadir Abdulsalam wanda ya zama sabon babban akanta na janar na jihar Kano. Haka zalika, Sanata Malam Ibrahim Shekarau da ke wakiltar Kano ta tsakiya ya koka kan maƙudan kuɗin da ake kashewa da sunan tafiyar da al'amuran gwamnatin, inda ya shawarci shugaba Bola Tinubu kan buƙatar ya rage yawan majalisar dokokin tarayya da ake da su. Majalisar ta ƙunshi sanatoci 109 da kuma 'yan majalisar wakilai guda 360. Sai dai a hirar da aka yi da Sanata Shekarau a gidan talabijin na Channel TV, ya ce a halin da ake ciki ƙasar nan ba ta buƙatar zaurukan majalisun dokoki guda biyu. Ya ce duk da kasancewar tsarin dimokuraɗiyya ya ba da damar a shigar da kowa cikin gwamnati, to sai dai tsarin da ƙasar nan take kai na 'yan majalisa kimanin 500 na zuƙewa gwamnati maƙudan kuɗaɗe. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma ba da shawarar rage yawan hukumomi da ake da su sakamakon yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa wajen tafiyar da su a maimakon yi wa jama'a aiki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji yadda EFCC ta karɓi ƙorafin buƙatar kama Ganduje saboda zargin almundahana dala miliyan 5. Kamar yadda wata ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin yaƙi da rashin adalci wato War Against Injustice ta buƙaci hukumar yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC da ta kama tare da yin bincike da kuma gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu saboda zarginsa da aikata almundanar dala naira miliyan 5.